Salama Ubangiji mu Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu masu neman salama. Ina kwana, ina gajiya, an tashi lafiya, an yi ni lafiya, ya yammaci. A wannan ni ce taku kuma yar uwarku Hannatu. Na zo a wannan kafa ta Yesu Almasihu Allahn gaskiya, Yesu Almasihu Allahn gaskiya. A wannan shekara mun fara da addu'o'i, sannan kuma a watan ɗaya, sannan kuma na fara live ɗin nan gaba ɗayan shi game da tabbatar da cewa Yesu Almasihu ne Allahn gaskiya. Muna kawo nassi, muna magana, kuma mutane da yawa na ta bibiya ta, suna shigowa wannan gida nawa, kuma ana ta magana ta fahimta, magana ba rigima, ba faɗace-faɗace, magana ta fahimta, ta fahimtar juna. Kuma 'yan uwanmu, maƙwabtanmu, masallata musulmai da yawa suna shigowa wannan gida, suna kawo nasu sharhi, suna yin nasu bayanai. Ko da Kiristoci sun fahimci wani abu daban game da littattafansu, su ma suna kawo bayanai. Sai wani ya tambaya jiya, sai wani ya kawo wannan nassi jiya a littafin, ya ce Deuteronomy, wato Maimaitawar Shari'a a Hausance, Maimaitawar Shari'a Sura 18, aya 18, ya yi maganar Allah ya ce, wani ma ya ce wa Yesu ne ya ce zai tada, zai turo da wani annabi kamar shi. Tunda dama musulmi ya ce annabi Yesu Almasihu annabi Isa ne. Kamar wancan karan na yi tambaya, na tambayi wani, ina son wannan ma'anar wannan kalma Isa. Tunda yaren wani ne, kowane harshe, kowane suna yana da ma'ana. So dalili kenan da ya sa mu muke jaddada cewa ba mu san waye Isa ba, amma mun san Yesu Almasihu, Yeshua Hamashiya, Jesus Christ. Almasihu, Messiah, Hamashiya, Christ, ma'anarsu iri ɗaya ne. Idan aka ce wani na ƙalubalanta wannan kalma Kirista, Kiristanci ba cikin littafi ba ne, mene ma'anar Kirista? Ma'anar Christ shine ma'anar Almasihu, shine ma'anar Hamashiya, shine ma'anar Messiah, wato shafaffe, zaɓaɓɓe. Wancan kuma ma'anar Yesu ko Jesus ko Yeshua, shi kuma mai ceto, mai fansa. So mai fansa da aka zaɓa, mai fansa da aka shafe musamman domin wannan aiki na fansa 'yan adam. Shi yasa sunan da muka sani kenan, ba mu san Isa ba. Kuma masallata sun kasa ba mu fassara ainihin wannan sunan domin su ma ba su sani ba. So saboda haka sai ya ce, so ina so in karanta wurin a gurguje. Yana cewa wani ma cewa Yesu ne ma ya ce ya faɗi haka a wannan maimaita shari'a, a tashi a nashi fahimtar. Ba na son in faɗi sunaye, wa'anda za su ga wa'annan bidiyon da suka yi wannan maganganu sun san kansu. Wai Yesu shine ya wannan magana, ya ce zai tada wani annabi kamar sa. Tsakanin Yesu, tsakanin zamanin Musa da zamanin Yesu, Musa ya riga zuwa, shi yasa yake tsohon alkawari, ya riga zuwa ya saukar da shari'a ta Musa. Shekaru ne sun fi shekaru 1400, tsakanin 1400 zuwa 1600 shekarun tsakaninsu. So sannan kuma da Yesu ya zo ya jaddada cewa Musa ya yi zance nai, Musa ya yi magana game da shi. So ina so in karanta a gurguje Maimaitawa Shari'a Sura, zan fara daga Sura 15. Ubangiji Allahnku zai tayar muku da wani, Maimaitawa Shari'a Sura 18 daga aya 15. Ubangiji Allahnku zai tayar muku da wani annabi kamata daga cikin jama'arku, ba daga wajen jama'ar ba, so daga cikin Isra'ilawa, sai ku saurare shi. 16. Wannan shi ne abin da kuke roƙo a wurin Ubangiji Allahnku a Horeb a ranar taron, gama kun ce, "Kada ka bar mu mu ƙara jin muryar Ubangiji Allahnmu, ko mu ƙara ganin wannan babbar wuta, don kada mu mutu." 17. Ubangiji kuwa ya ce mini, abin da suka faɗa daidai ne. 18. Zan tayar musu da wani annabi kamar ka daga cikin 'yan uwansu, Zan sa magana a bakinsa, zai faɗa musu duk abin da na umarce shi. Duk wanda bai saurari magana ta wadda zai faɗa da sunana ba, ni da kaina zan nemi hakkinta a gare shi. Duk wanda bai saurari maganar Ubangiji ta bakin Yesu Almasihu ba, Ubangiji Allah zai nemi hakkin wannan magana da ka ji ka ƙi saurare, ka ƙi gaskatawa a hannunka. To, da Yesu ya zo bayan shekaru 1000 da wajen 600 da ya zo, mai ya ce game da wannan wuri? Yesu da ya zo, in muka koma Sabon Alkawari, za mu ga cewa a littafin Yahaya Sura 5, a littafin Yahaya Sura 5, zan fara karatu daga aya 45 zuwa da 7. Yesu na magana ya ce, "Kada ku zaci zan yi ƙararku wurin Uba. Akwai mai yin ƙararku, shine Musa, wanda kuke dogara da shi. Da dai kun gaskata Musa, da kun gaskata ni, domin labari na ya rubuta." Yesu kenan mai ke magana ce Musa labarinsa ya rubuta. In kuwa ba ku gaskata abin da ya rubuta ba, ta yaya za ku gaskata magana ta? Musa labarin Yesu ya rubuta. Yesu da Musa suna da alaƙa wajen abubuwan da za ka duba tsakanin Yesu da Musa, abin da ya zo daidai da su wanda kuma ba wannan game da annabin Musulunci shine na ɗaya dai, Musa ba Yahude ne gaba da baya, 100% ba Yahude ne. Yesu ma da ya zo cikin duniya ya zo a matsayin ba Yahude gaba da baya 100% daga masarautar Dauda. Domin da Maryamu uwar Yesu da kuma Yusufu mijinta dukkansu 'ya'yan gidan Sarki Dauda ne. Jikokin jikokin gidan Sarki Dauda ne. So ba Yahude ne. Shi kawu annabin Musulunci ba wata alaƙa tsakanin Balarabe da Bayahude. Babu, babu, yarensu daban, harkokinsu daban, ɗabi'unsu daban, al'adunsu daban. So, sannan kuma Musa ya raba ruwan jar teku, ya raba ruwan teku, 'ya'yan Isra'ila suka bi ta sandararriyar ƙasa tsakiyar ruwan teku ya yi katanga hagu da dama suka haye. Haka kuma Yesu ya yi tafiya bisa ruwa, ya yi mulki bisa ruwan teku. Musa, amma ba mu ga wannan labarin ba game da annabin Musulunci ko ya raba ruwan teku ko ya yi tafiya bisa ruwan teku. Musa ya yi ta amfani da jinin dabbobi, jinin mariƙa, jinin tumaki, jinin awaki domin kafara zunubi ga 'ya'yan Isra'ila, domin kafara zunubi yana nuna na musu ishara ce cewa ainihin wanda zai zo a cikin mai kama da shi, hadaya ta jini zai yi domin ceton mutane. So Musa, shari'ar Musa ta ƙaddamar da hadaya jini domin kafara, domin samun gafarar zunubi, a lulluɓe zunubi. Haka kuma Yesu da ya zo ya yi hadayar kansa, mutuwarsa bisa gicciye da zubar da jininsa domin zunuban 'yan adam ya yi daidai da Annabi Musa. Ai hidimarsa ya yi daidai da Annabi Musa. So a nan wurin a taƙaice Annabi Musa rubutu ya yi, annabci ya yi game da Yesu Almasihu. Shi ne batun gaskiya. Muna kira ga 'yan uwanmu musulmai ku fahimta ruhun wannan littafin da kuke gani ruhu ne. Ko ka buɗa shi ka karanta shi sau 1000, in ba ka tattare da Ruhu Mai Tsarki wanda kuma ba ku san shi ba, Yesu ya ce duniya ba ta san shi ba, amma mu da muke bin sa mun san shi domin yana nan tare da mu, yana cikin mu. Idan ba kai ba mai bin Almasihu ba ne, ba ka tare da Ruhu Mai Tsarki, ba za ka san meye ma'anar Ruhu Mai Tsarki ba, ba za ka karanta littafi ka fahimta ba, domin shi ke fahimtar da masu bi. A taya ni a sharing wannan bidiyo, kuma ina gayyata kowa live ɗina, sai kuma na sake dawowa. Bye.